Ba abin da zai kubce masa. Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mun samu wannan littafi baya barin kaɗan ko babba sai ya rubuta ta. Yanzu da mutum sai ya ta mamaki, su wai mala'ikun nan yaya suke ne, kuma ina takaddun suke, da wata takarda suke rubutawa? Mutum yana ta mamaki yaya ne, ko? Amma yanzu in mutum ya tsaya ya duba yadda technology ya kai, yanzu akwai abunan da suke turowa Google Map, a Google menene? Wannan duk wata sukan turo, ni dai suna turo min, sai a nuna duk inda ka je. Wayarka tana aljihunka, duk inda ka je za a nuna a ce ka je waje kaza, ka je waje kaza, ka je unguwa kaza, ka je unguwa. Ƙarshen wata sai a nuno maka gashi nan bayani na abin da ka yi. Ka ga mai rubutawar? Baka gani ba, kawai kana yawo da wannan wayar taka smartphone. Duk ƙarshen wata za su turo maka, kuma kai kanka kana so, kuma ana so in ana so ma a sani duk inda ka je sai a ɗauko kawai record ɗinka sai a gani. To dan Allah ɗan adam yayi wannan, ballantana ubangijin da ya kimsa ma ɗan adam yayi wannan. Ballantana ubangijin da ya ɗan adam. Ka san abin nan, kana tsammanin to an ce ma wai chip ɗin wayar ce da take aljihunka. Ƙasan nan, kasan abin da take naɗa? Me Allah ya ce, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Za ta ba da labarinta. Duk abin da kai a kai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ta faɗa ranar kaza, lokaci kaza, kayi kaza, kayi kaza. Duk dai abin da za ka yi ba bayan ƙasa kake ba, ka san irin abubuwan da Allah ya sanya a cikin ƙasar nan wanda suke naɗa, banda kuma na mala'iku. Ita kanta ƙasa ma mai rubuta duk abin da, mai naɗe duk abin da kake yi ne. Kamar yadda Allah ya ji kan ƙala rawu ya ce yana naɗa, yana naɗa, yana naɗa. To duk abin da kake yi ƙasa naɗa take, naɗa take, naɗa take. In ka saba ma Allah a waje, ko ma ka je kai sallah raka'a biyu, ko ka je kai istighfari a wajen. Alal aƙalla ta yi shaida gare ka cewa kamar yadda ka saba a wajen, to kuma ka yi aikin kirki a wajen. Domin sai ta yi maka, sai, eh? Innal hasanati yudhhibna sayyi'at, shine kamar yadda ta kai mummuna, in kuma ka je kai kyakkyawa, wannan kyakkyawan sai ta shafe. To kun ga haka nan alqur'anin Allah, haka nan alqur'ani yake